Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin zamantakewar ma'aurata, shirin da muke ɗauko al'amura waɗanda suka shafi ma'aurata kai tsaye, inda muke warware zare da abawa ko kuma samar da hanyar ta maslaha ta yadda za a ci gaba da samun zamantakewar ma'aurata cikin farin ciki. Zamantakewar ma'aurata domin samun walwala da annishuwa, zamantakewar ma'aurata wadda za ta kawo alkhairi sannan kuma a samu ɗimbin lada kamar yadda aka gina auren saboda haka. A kowane lokaci kusan cikin wannan shiri ne nake gabatar da shi, inda muke tattaunawa da mutane daban-daban, musamman waɗanda suka shahara ko kuma waɗanda suka ga jiya suka ga yau, ko kuma waɗanda suke da ilimin zamantakewar ma'auratan tare da lalubo matsaloli da kan faru, har ma mu warware zare da abawa a dangane da lamarin. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, a wannan rana kuma ni kaɗai zan kasance tare da ku a inda za mu ɗauko maudu'i wanda za mu ɗan tattauna a kai. Alabashi idan mako mai zuwa ya yi za ku ci gaba da jin mu da mutanen da muke tattauna tare da su. Kamar yadda kuka sani, akwai mutane daban-daban da muke gayyata, kuma mun faɗa cewar ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake buƙatar shigowa cikin shirin ko faɗar wani al'amari da yake faruwa ta yadda za a ja hankali ko kuma a ba da misali ko kuma a wato ba da shawara hanyar da za a samar da maslaha akan wani al'amari da yake ciwon ma'auratan tuwo a ƙwarya. A wannan rana, kamar yadda kuka sani dai ko kuma na faɗa muku tun a farko, ni zan gabatar da wannan shiri ni kaɗai, kuma insha Allahu kamar yadda kuka saba ji na ni kaɗai, nakan ɗauko maudu'i wanda za mu tattauna kuma mu warware zare da abawa a dangane da wannan lamari. Kafin ku ji maudu'in da muke ɗauke da shi a wannan rana, bari mu karɓi saƙon talla, alabashi idan muka dawo sai ku ji maudu'in da za mu tattauna a kai, kuma ku ji irin shawarwari ko kuma hanyoyin da za a bi ta yadda za a ci gaba da zamantakewar ma'auratan cikin walwala da kwanciyar hankali. Ku dakace mu.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mujallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Mujallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Mujallar Matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266.
Mujallar Matashiya.
Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Mujallar Matashiya.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda a wancan makon da ya gabata muke batu akan ma'aurata, musamman yadda ake gina abin tun farko. Mun yi yanke shawarar ɗauko abin tun daga tushe saboda an ce dama idan aka gano bakin zaren sai a yi wa tufkar hanci, ko kamar yadda masu salon magana suke faɗa. Muna magana akan yanayi na neman auren tun daga farko, wato tun daga tushe. Inda kuma a wani ɓangare guda muke magana akan yanayin tarbiyya, yanayin da ya kamata a ce an ba wa mutum tarbiyya da kuma yadda ya kamata a ce an je domin yin auren. Wato batu ake yi fa tun daga tushe, wato tun daga tarbiyyarka, daga nan ya kamata a ce an gina nasaba. Nasaba ita ce mai abin da zai kasance inda za ka je ka nemi aure, ko kuma a'a inda wanda zai aure ki, ki fahimci wane ne shi, ki san yaya halinsa yake, wato wace irin tarbiyya yake da ita da kuma irin halayensa, musamman nagartattu waɗanda za su ja hankalinki, kamar yadda dai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da cewar ma'auri wato mata na gari, mazaje kenan, su kuwa maza mata wato su nema wa 'ya'yansu uba na gari. Ta hanyar bayar da tarbiyya mai inganci, ta hanyar bayar da tarbiyya wadda take managarciya, ita ce hanya mafi sauƙi ta yadda za a gina iyali nutsatsu, iyali waɗanda ba za a ringa cewa ai ga irin halin da dangi kaza ko kuma 'yan uwa kaza suke tare da shi ba, ta yadda za a guje ka ko a guji ɗanka ko a guji 'yarka ko ɗanka ya je neman aure a hana shi. Dole sai dai in akwai wani tabo da za a iya cewa akwai shi tun a farko. Amma idan har aka samar da tarbiyya ingantacciya tun daga tushe, to insha Allahu za ka ga ana rububi ma tun kafin ma a kai munzalin auren. Za ka ga tun kafin a haihun ma za ka ji ana maganar idan an samu mace an kama wa wane, idan kuma namiji ne in na samu mace 'ya zan aura maka ita ko kuma zan aura wa ɗanka ita. Ba komai ne yake jawo irin wannan ba, wato sai kyakkyawar tarbiyyar da ake samu tun daga farko. Idan muka yi la'akari da yanayin yadda ake gudanar da irin haka, mu ɗauka a karan kanmu cewar kai ne ka zo kana da 'ya'ya, ba za ka so a ce kana da wani tabo ko wata illa da za a ringa kallon ka da abun har a ce ba zan ba wa wane 'yata ba ko kuma ba zan ba wa wane wance ɗana ba, ba zan yadda ya auri wance ba, sai dai in akwai wata illa. Amma a ce ana rububin a auri ɗanka ko kuma ana rububin a auri 'yarka, abin alfahari ne. Iyaye za su yi matuƙar alfahari da jin daɗi akan haka, musamman ganin yadda a yanzu ake ta cewa zamani, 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 zamani. Zamani, Allah ya kawo mu zamani na wayewa da canje-canjen abubuwa na ci gaba, waɗansu kuma ci gaban ake amfani da su ta hanyar da bata dace ba. To amma abin da za mu yi amfani da shi mu sani shine, kar ka ce wai zamani ne yake sa ana yin kaza ni ma bari na yi. A'a, kai tarbiyyarka daban, zamani fa daban. Idan ka lalace ko kuma ka ɗauki ka gurɓata rayuwarka, kanka ka gurɓata rayuwarka, ka gurɓata daga kanka, ka rusa iyalinka, ka rusa nasabarka, zai zamto abin zai ta bibiyarka har lokacin da baka tunani. Amma idan ya zamto an ce ka gina tarbiyyarka ko ka gina nasabarka, ka gina iyalinka ta hanyar da ya kamata. Misali, zamani ya zo ana amfani da wayoyi, misali, ana amfani da wayoyi, rayuwar waɗansu matan na lalacewa sanadin waya ko kuma rayuwar wasu mazan na lalacewa sanadin waya. Waya tana da amfani, tana kuma da akasin haka. Duk wani abu mafi yawanci da zai shigo, Idan ma ba shi da amfanin, za ka iya juya shi ka yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Kai a matsayin kanka, kai a karan kanka, kai ne za ka sama wa kanka saiti. Ba wai ka ce wai ai zamani ne ya lalace, a'a, ba maganar zamani ne ya lalace, sai dai in kai ne ka lalace ko kuma kai ne ka lalata kanka. Amma maganar wai zamani ya lalace tunda ana kaza kai ma bari ka yi, wai in an baka ko an mai da kai ɗan ƙauye, ba maganar ƙauyanci. Duk mutum, ko da mutum ba mutumin kirki ba ne ba, ba za ka ga yana sha'awar ya auri wanda ba mutumin kirki ba. Idan ya zamto mutum yana da wani hali mara kyau, ba zai so a ce ya auri mace mai irin wannan halin nasa ba. Idan ya zamto a ce mace tana da wani hali mara kyau, ƙoƙari take ta samu wani nutsatsen namiji ne zai aure ta, wani mutum ne salihin mutum, mutum managarci. Saboda me? Saboda a nan ne za ka samu nutsuwa, a nan ne za ta samu farin ciki, a nan ne za ta samu tausayawa. Shi ma haka. Amma idan ya je ya auro irinsa, misali watsatsiya, ya je a titi sun haɗu, dama ba ganin darajarsa take ba, ba ganin darajar ta yake ba. Sai kaga an zo an yi auren nan da nan, sai ka ji an ce aure ya mutu. Nan da nan sai ka ji an ce aure ya mutu. Kuma ba hakan ake fata ba. Abin da ake so shine za mu ga idan muka duba, za mu ga akwai mutane waɗanda suka yi rayuwa musamman ko da wannan ɓangaren wai zamantakewa, a ce wai irin abokiyar zama, ga mutum ya yi fitin-fitin ya ce shi baya son kishiya, shi baya fatan ma ya auri mutum mai ra'ayin auren mata mace sama da ɗaya, ko kuma ta yi ta addu'a kar Allah ya sa masa sha'awar auren mace biyu ko kuma ƙara wani auren bayan ita da sauransu. To idan muka duba muka ga cewar yanzu muka waiwaya baya kaɗan, yanayin yadda mutanen iyayenmu da kakanninmu suka yi zamantakewar mu, ina da akwai waɗanda na sani zamantakewa suka yi ta wato zama uwar gida da amarya kenan ko wato kishiya da kishiya ne suke nan a tare. Sun fi shekara sama da 60 suna nan har yanzu a raye. Ba wanda zai so ya ji daɗi. Ɗaya idan ya fita ƙoƙari yake yi ya dawo su ci gaba da zaman su tare, duk da mai gidan baya nan. To me yake jawo haka? Me yake jawo haka? Idan ka kasance zuciyarka tsarkakakkiya ce, zuciyarki tsarkakakkiya ce, ba zai zamto a ce ka tafi kana tunanin wani abu. In dai ya zamto zuciyarka a tsarkake take, zuciyarki ba ki da tunanin wani abu, to menene zai baki tsoro a ciki? Ki ƙaddara wadda za a kawo ita ma haka zuciyarta take. Ita to ke kin ce haka, wannan ta ce haka, ƙarshen ta kuma inda za a auro ƙawarki sai ki ce ta ci amanarki. So abin da ya kamata mu ringa dubawa shine mu ringa ɗaukar waɗansu kyawawan ɗabi'u na mutanen da, mu iyayenmu da kakanninmu, waɗannan al'adu da waɗannan halaye. Mutanen da akwai kawaici, mutanen da akwai kara, mutanen da suna da kirki. Ya kamata a ce muna ɗaukar irin waɗannan halayen muna amfani da su a irin yanzu. Za mu samu sauƙi akan yadda ake gudanar da zamantakewar ma'aurata a yanzu. Amma kaga an je misali abin mamaki, akwai inda za ka je ka ga fa wani auren ma watansa ɗaya ya mutu, wani auren watansa 2 ya auren ya mutu, wani watansa 3, wani shekara 1, wani ɗa ɗaya, wani aurensa 6, wata aurenta 5, wata aurenta 10 ma. To meye ribar ki? Kin auri wancan, kin auri wannan, kin auri wannan, kin auri wannan. Kuma mu sani wani abu, zamantakewa kamar yadda muka tattauna a baya, akwai a cikin shirinmu da ya gabata, muna magana cewar duk abin da ya zamto za ka zauna tare da wani, ko iyayenka ne, sai ka yi haƙuri da su, sai sun yi haƙuri da kai. Ka sani cewar dole idan aka zo za a zauna, dole wataran sai an samu saɓani na wani abu da ba za a maka, ba za ka iya daurewa ba, za ka ji ranka ya ɓaci. To amma abin da za ka duba shine idan an ɓata maka rai sau ɗaya, sau nawa ake faranta maka rai? Da ɓacin rai da baƙanta maka wanne ne ya fi yawa? Ai shine ma'auni na hankali. Sai ki duba ki gani kyautatawar da yake miki da ɓata miki rai ɗin da yake yi, wanne ne ya fi? In dai har kyautatawa ta rinjayi ɓacin rai ko musgunawa ko wani abu makamancin haka, to ai ko kin ci riba. Idan har ya zamto kyautatawar da take yi maka ta fi muzanta maka da take ko ƙuntata maka da take yi, ka ci riba. Me kake buƙata kuma? Dama ba abin da zaka ce wai ka same shi 100%.
Duk yadda za ka ji mutum ya ce ai matarsa mumina ce, adala ce, salaha ce, kaza ce, ka fahimta? Sai ka samu wataran dole sai ta yi masa wani abu da za ta ɓata masa rai. Duk inda za ki ce kai mijina ai ban taɓa ganin fushinsa ba, ko kuma a mijina yana kyautata mun, bai taɓa ban ga tawaya daga gare shi ba, dole wataran sai ya yi wani abu wanda zai ɓata miki rai. Duk irin yadda yake, sai dai me, sai dai ki ringa uzuri, ki ringa gane cewar abin da yayi shin yana sane ma yayi wani abun ma fa laifin ma wani abun ma mutum bai ma san yayi ba. Sai miji ya hau fushi da matarsa, sai mata ta hau fushi da mijinta. To amma idan ya zamto an samu tarbiyya dai tun daga tushe, an samu kyakkyawar tarbiyya, kuma ka ce wai ai kai baka da tarbiyya, wai ai ba za ka iya ba da tarbiyya ba. A'a, kai ai duk wanda yayi daidai ya sani, idan daidai mutum yake yi ya sani, in ma ba daidai yake yi ba ya sani. So abin da ya kamata, ka san yadda, ka san abin da zaka tarbiyyantar da ɗanka wanda ya dace, ka san wanda bai dace ba. To a matsayinki na uwa kin sani, ko ma a ce halayenki wani abu kin yi wayansu abubuwa a baya, yanzu kin zo kin tuba, yanzu kin gane kuskurenki, me ya kamata ki zo kin haifi ƴa mace ne, a'a ƴaƴanki maza ne, ki ɗora su akan saiti, ki ba su tarbiyyar da za a yi sha'awarsu, ki ba su tarbiyyar da za a so a haɗa zuri'a da danginki ko kuma da ƴaƴanki. Ka ba su tarbiyya wadda za a yi sha'awar a haɗa zuri'a da danginka ko kuma ƴaƴanka. Wannan shine nasara. Amma a ce misali kai kanka a zo mutum sai ya zo neman aure, sai ka ji an ce da yawa za ku ga an ce ai mutum ya kawo kuɗi, ai an kawo kuɗinta sau 5 ba an karɓa, an kawo kuɗinta sau 3 an karɓa. Mutane nawa daga sun zo sai su daina zuwa, daga sun zo sai su daina zuwa, sai a ce wai aljanu ne. Ai ba wani su aljanu, shaiɗanin halaye ne kawai yake sa irin wannan abun, ba wani abu ba. Ka zo misali kina yin wa'insu ɗabi'u ko kuma kina da wa'insu halaye, sai a zo saurayi ya zo za a fara faɗa masa kai 'yar gidan wane kake nema, ai fa irin hali kaza take da shi, halayensu ba su da kyau, a'a ai babarta kaza ce, ai babarta biye-biyen maza ne da ita, tana da auren, ai babarta ba ta ganin mutuncin baban mijinta ma, ta ina za ka auro? Sai kaga an fara jawo saurayin kunne, shi kuma zai ji tsoron wannan abin ya faru da shi. Dama ƙila nagari ne natsatse, ya ga wata kamala daga jikinta ko kuma daga gare ta halayenta, sannan ya zo. To yana fara jin wannan zai wuf ya tafi. To me kenan hakan? Na tabbatar mutum ba zai ji daɗi a ransa ba, kuma ba za ka so haka ta faru da kai ba. Saboda lokaci, duk da dai kasancewar ni kaɗai ne a wannan rana, da fatan za mu ɗauki abubuwa masu amfani. Abubuwan da muke faɗa da dama fa a makaranta ake zuwa a biya a faɗa. Ya kamata a ce muna amfani da su, musamman mutanen da suke a ƙasashen ƙetare waɗanda ba a Najeriya ma suke ba. Ya kamata a ce mutane suna amfani da irin waɗannan halayen, ba wai ku kalla a yi dariya ko kuma a yi wannan a tafi ba. A'a, a ringa amfani da abin da aka faɗa shine ribar yin. Idan aka ji a yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya ba mu ikon ci gaba da aiki da abin da muke ji muke gani. A madadin dukkanin mutanen da muke gabatar da waɗannan shiri tare da su da dukkanin abokanan aiki na mujallar Matashiya, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.